Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu a wannan tasha tamu mai albarka, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki ƙasar mu, Allah ya taimaki sarakunan mu da masu mulkin mu da manya-manyan malaman mu. Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, Allah ya shiryar da mu akan hanya madaidaiciya. To yan uwa, mun ƙara dawowa har kamar yau dangane da labarin da muke muku na abin da ya shafi ilimi, domin kowane abu akan sami kissa kissa, kamar yadda Alƙur'ani Allah Ta'ala maɗaukakin sarki yake cewa da ya Rasulullahi nahanu naqussu alaika ahsanal qasas bima awhayna ilayka hadha alquran, domin wa in kunta min qablihi laminal ghafilina. To kaga ashe a nan yana nuna cewa ilimi kowanne iri idan baka san shi ba, ya zama na kai ka gafala akan abun kenan, yadda Alƙur'ani yake nuna mana. To saboda haka, wato ilimi, rashin yin ilimi kowanne iri, inda hali ka dage ka san shi, domin yana sauƙaƙa wa rayuwa samun sauƙi. To yau sai muka ɗauko karatunmu da misalanmu sai suka tashi kan wasu mutane guda biyu waɗanda a cikin al'umma su ne suka fi kowa masharaka ko kuwa ma'amila da mutane, suna yi da na banza, suna yi da na kirki. To dama fa ku gane jama'a, wannan karatu munan gaya muku muna tafiya da shi ne akan ɗabi'a guda huɗu. Ɗabi'an nan guda huɗu shine gabas, yamma, kudu, arewa. To idan mutum biyu suka yi kama da juna, to za su zauna lafiya, amma idan suka yi akasi, to ba za su zauna lafiya ba. Musamman ya zama da gabas sai ya zama a haɗa da kudu, kaga ya zama wuta da ruwa, ko kuma a ce da arewa sai a ce da ina, sai a ce da gabas, to kaga ba sa misaltuwa. Shine misalin da muke ta muku, ilimi da jahilci, sani, haske da duhu, rana, inuwa, to duk dai wannan misalai ne. To wannan misali na karatu da muke tafiya da shi akai na taskinul huruf, ga harufa kamar haka mun samu, shi muka zo muka ce mun ɗauka 'yan sanda, sai muka zo muka ɗauka a lauyoyi, amma a jam'u na rubutu sai muka sa lauya. Lauya yana magana akan mutum ɗaya, lauyoyi yana magana kan mutane da yawa. Ɗan sanda guda ɗaya, 'yan sanda da yawa. Saboda haka sai muka ɗauko kowaɗanne muke so za mu karatu a kansu. To misali, muna da karatuttuka da za mu da yawa a kansu, karatu zai iya dawo mana ko da wani lokaci saboda muna bincike akan al'umma. To na farko, musamman waɗannan mutum biyu, sai kasance dama mutum tun kan ya shiga nari ne, yana da zuciya, yana da fushi, yana da mugun son kansa, sai kuma ya zo ya samu aikin ɗan sanda, kaga zani ta ci da mu je mu. Sai kuma ya zama to kai mutum ne mai wayo, mai dubara, wanda da ka zauna da mutum ka san yaya za ka yi ka samu kuɗi a hannun shi, ko yaya za ka samu wani option game da shi. To sai ka zama hawa'i, shine lauya. Ko Turawa Bani Isra'ila ka je ka buga, dalilin da suka yi wa duniya nisa, Allah kuma yake ban su, wala qad kitarnahum ala ilmin ala alami. Sai da haka ko ka yarda ko baka yarda, Bani Isra'ila su ne a gaban ka. Kamar yadda misalin mutanen nan ƙwaya biyu a cikin jama'a su ne suka fi kowa dubara da wayo. Domin musamman Allah ya sa aka yi gamdakatar aka ce mutum ya shiga aikin ɗan sanda, sai ya zamanto kuma hawa'i shi ma, ko lauya ya zama hawa'i, ko zama turabi. To ana so idan kana da ƙwaƙwalwa, idan ka shiga ya zama yaya za ka yi amfani da ita wurin yadda za ka yi ka taimaki sauran jama'a wahala ta ƙare. Yanzu kana da mutum biyu a ƙasanka, kullum sai ka ba su za su ci. Sai ya zamanto kama ɗaya hanya yadda a cikin mutum biyun nan da kuke tare da su, sai zama wannan naka ne, wannan ma naka ne, to sai zama sun fi kusa da wancan. To kaga a nan gurin abin da muke so mu samu, kaga kullum ba ya zo gurinka ba, wancan da ka mai hanyar arziki zai dinga taimaka ma wancan. To sai ne dalilin da ake samun sauƙi cikin rayuwa. To mu kuma muna da ilimi, ba ma aiki da shi ta wurin ya zame mu taimaki yan uwanmu, sai dai yaya zame mu zalunci yan uwanmu. Kaga hakan ba daidai ba ne, kuskure ne. Allah ya hana zalunci a cikin jama'a. Saboda haka duk duniyar Najeriya a yanzu babu wanda ya fi 'yan sanda harka ta taɓarɓarewa, ta lalacewa. Saboda magana na gaskiya, duk mutumin da dama aka ce Allah ya sa a cikin nau'i'ikan nan aka samu akasi, za mu zo da karatunmu na gaba akan lauyoyi. Wannan na farko na fara yi kan 'yan sanda. 'Yan sandan da muka buga su da harfofi na Larabci, sai ya ba mu mene? Sai ya ba mu ma'i. To ruwa Kaga shi yana tafiya ko ina a ban ƙasa, baya magana, amma kuma duk inda hanyar shi take in ya taho yakan wucewa. Kamar yadda ɗan sanda kowa ya kai in ya ga dama zai iya latsa ka kuma zai iya nasara akan ka, saboda mutum ne shi mai aiki a cikin mutane. Da Allah ya sa suna amfani da zuciya ta adalci da tunani na adalci da tunani ya za a yi mutane su zama, wallahi duk duniya in ka cire mahukunta alƙalai, to babu wanda za su yi saurin gaggawar dawowa da jama'a cikin hayyacinsu irin 'yan sanda, saboda mutane ne masu hikima. Musamman a ce kana da a cikin ɗabi'un nan kowace ɗabi'a in Allah ya baka, ya zamanto kana da tunani da hangen nesa ya za ka yi wa Allah aiki cikin aikinka. Kar ka ce wai sai malami ne kaɗai shiryar da mutane ke a hannun shi. A'a, ɗan uwana, abokina, yayana, ƙanena, ubana, kakana ma, ya kamata ka sani ta kowanne aiki Allah ya baka za ka yi ma Allah aiki. To wannan harafin nasa ma'i, in ka buga da hurufiya ta Larabci, shine dalilin da ɗan sanda ya zama mai bala'in wayo a cikin mutane. To amma wayan na rashin hikima, saboda ma'i ne. Kaga dalili zai gama gudun shi, amma ƙarshe guri zai je ya samu ya tsaya. Kamar yadda yanzu ɗan sanda ya tare kai ma rantsuwa sama da 20, in na yadda Allah ya tsina kaza, amma ₦500 ya tara baka da shi ƙananun su. To kaga irin wannan ba daidai ba ne. Yanzu za ka taho a hanya kana tafiya, ɗan sanda ya tare ka, kana tsoron tsayawa, saboda me? Rahin tsayawa kan gaskiya. Ɗan sanda na iya ɗaukan abin laifi ya sama. Ɗan sanda na iya akan binciken kai ma kasafi ko shari ko ƙage. To kai gaskiya mana, ɗan uwana, abokina, ka huta. Saboda haka abin a ɗaba insu ne. Shi yasa tun muke mutane nuni, in Allah ya ka nari, ga matakin da ya kamata ka ɗauka. In Allah ya ka hawa'i, ga matakin da ya kamata ka ɗauka. In Allah ya ka ma'i, ga matakin da ya kamata ka dinga tafiya da shi. Idan Allah ya ka turabi, ya zama ga abin da ya kamata ka dinga yi don mutane su samu sauƙi. Da ka taɓa jama'a sai ka je, ai malami kaza, ai kaza. To wai dan Allah, malamai ne kaɗai yan aljanna ko su kaɗai ne suke son su shiga aljanna? Kai a hanyar ka kana nufin ka taimaki addinin Allah. A Annabi Isa da za a kashe shi, da suka biyo shi mutanen shi, me yake cewa? Ai ba cewa yake ina jama'a kaza ba, yana neman su wane ne za su taimake shi akan abin da yake kan daga karma hanyar Allah da wasu mutane suke so su kashe shi. Amma menene ne biyo baya? Kaga abin da biyo baya. To kamar haka ne misali, duk irin ɗabi'ar da kake yi, in kana so ka taimaki, za ka iya taimakon addinin Allah, za ka iya taimakon iyayenka, za ka iya taimakon 'yan uwanka. Amma sai muka zama in tad'una min dunihi illa inatha wa in tad'una min dunihi illa shaytanan marida. To saboda haka kowa akan hanyar shi yakan zama azzalimi, kuma yakan zama mai kirki, kuma yakan zama mutumin kirki. To saboda haka idan har hakan ya kasance, yadda muka ɗauko waɗannan labari ga baki ɗaya akan wannan taurari na 'yan sanda, za mu ci gaba da tafiya akan duk iyakacin abin da ilimi bamu da bincike akan abubuwan da suke kan al'umma. Za mu dakata a nan, sai kun ji mu da ci gaba da karatu akan abin da ya shafi 'yan sanda, akan harafi, yadda kuma abin ya kama suke tafiya a kai. Karatunmu na gaba yanzu kuma za ku ji mu ɗauke da karatu akan abin da ya shafi ilimin lauyoyi, insha Allah.